أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة، واجعلها لوجهك خالصة، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan waje mai albarka, ya kuma haɗa wannan fuskoki na mai albarka a wannan ruga. Me suna rugan ne? Kamar na ga kamar yana da suna ko? Ya sunan shi? Karo Kuci ne ko? Eh?
Sai mu ba za mu yadda mu gaduwa ne da karu kushi.
Okay.
Mu dai sai dai ce mana anguwan Fulani ko Tudun Fulani.
Yawwa, tudu, to Tudun fa, masha Allah.
Amma ba za mu koma.
Eh, kasa. To, Tudun Fulani. Muna nan ƙauyen Tudun Fulani. Mun kama ƴan uwanmu Fulani ziyara. Domin mu gaisa da ku na farko, na biyu kuma haƙƙi na musulunci. Mu zo mu sauke wannan haƙƙi na musulunci a kanku. Shi addinin musulunci babu addinin da ya kai shi tsari. Sadauka yawa. Ba addinin da ya kai addinin musulunci tsari. Shi yasa a musulunci akwai haƙoƙi na musulunci, haƙƙi na musulunci ya fi haƙƙi na jini ƙarfi. Dan na tabbata ba wanda muke da alaƙa da shi ta jini. Amma haƙƙi na musulunci ya sa muka taho domin mu gana da ku, mu gaisa da ku, mu ƙulla zumunta ta addini. Domin akwai mutanen da suke da haƙƙi kala-kala a kanka. Na farko, akwai wanda yake da haƙƙi uku a kanka. Akwai wani wanda yake da haƙƙi biyu a kanka. Akwai mai haƙƙi ɗaya a kanka. Wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka, kamar misali kafiri, yana da haƙƙi ƙwaya ɗaya ta maƙwabtaka da kai. Misali, in kana maƙwabtaka da shi, to yana da haƙƙi ta maƙwabtaka. Ɗaya kenan ko? Akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, musulmi ɗan uwanka. Ga haƙƙin musulunci kuma ga haƙƙin maƙwabtaka. Sannan akwai mai haƙƙi uku a kanka. Akwai wanda yana da haƙƙi uku a kanka, ga haƙƙi shi na musulunci na farko, sannan ga haƙƙin maƙwabtaka, ga haƙƙi na jini. To in ka lura cikin society namu, kuka lura da wa'innan, za ku ga muna da alaƙa da wa'innan sosai. Idan baka da alaƙa da mai haƙƙi ɗaya, kana da alaƙa da mai haƙƙi biyu. Idan baka da alaƙa da mai haƙƙi biyu, kana da alaƙa da mai haƙƙi uku. To kowannensu kuma yana da buƙata a musulunci ya ɗaura maka alhakin ka sauke haƙƙi a kansa. To mu haƙƙi da muke da shi a kanku haƙƙi ne na musulunci. Akan abin da ya shafi muhimmanci, abin da nake so in magana a kai, ilimi na addini. Di idan muka je muka karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ba farkon wahayin da aka fara yi ma manzon Allah shine iqra, haka ne? Ce mishi aka yi ka tashi kai karatu. Sai ya masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allazi khalaqal insana ma min khalaq. Iqra wa rabbukal akram. To da aka ce manzo Allah ya karatu, An gaya mishi me zai karanta? Ba gaya mishi ba. Kun ga ashe yana da cewa ilimin bai da iyaka kenan. Ma'ana je kai karatu, ka karanci fannoni da yawa. Ba a komai zaka karu da ilimi. Yanzu ko zuwan mu nan wajen mun karu da wasu ilimomi wanda da ban karu da su ba. Shi yasa Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsiruna, hatta a karan kawunan ku akwai ilimi, akwai aya. Ba za ku yi ta wato ainihin ba za ku kalla ku saurara ku ɗauki darasi ba. Yanzu da ka zo mun ga shanaye, muna zaune kawai sai muka ga ba wanda ya kaɗa su, sun tashi sun tafi. Wai ashe sun san lokacin su ne yayi na tafiya. Sannan ga wani kare, shi ma karen yana ganin sun tafi, to shine dan gadi. Ba wanda ya ce ya tafi, shi ba ya tashi ya sa aikinsa. Ya wala ba ƙaramin ilimi na ƙarar da shi ba da.
Kuma dabba ne.
Eh, kuma dabba ne. Dabba ne, amma ya san tsarin rayuwarsa, ya san abubuwa. To kaga wanda ya fi cancanta ya fi sana haka shine dan adam. Ka san aikinka, ka san abin da ya kamata ka yi a rayuwanka, tunda har dabba ta san me ya kamace ta a rayuwa. To ai dan adam ko shine aula mafi cancanta da ya san me ya kamata. Dukkanin mu nan Allah ya halicce mu yana da manufa akan halittar mu. Haka ne? Domin yana daga cikin dalili ta yadda da samuwar Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda da Allah shi ɗaya ne, da ya zamanto cewa akwai manufa ta yadda duk duniya duk wanda ka gan shi yana harka, yana da manufa akan harka. Haka ne? Yanzu kaga shanun da suka yi nan suna da manufa. Haka nan kuma da kuka zo nan kuna da manufa. To idan ya zamanto mu 'yan adam muna da manufa karan kan rayuwarmu, to ya za Allah shi ma ya da manufa akan halittar mu. Shi yasa Allah ya ce a ya hasabul insanu ayyutraka suda. Yanzu mutum zai tsammani, yana tsammanin a halicce shi kawai a bar shi da wani abin da za a ce mishi yayi ya bari ya bari. Ka rayuwa ta yi tsari ba. To manufar da Allah ya sa halicce mu shine kowa ya kamata ya tunani akai. Shine manufar a bauta masa. Sai yasa ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan suwa, sai dan su bauta min. Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, bana bukatan arziki daga wajen su, wala wa ma uridu an yut'imun, bana buƙata su ciyar da ni, bautan kadai nake buƙata. To shi ko wannan bautar Allah yake buƙata, shi kadai yake so a bauta masa, baya buƙata bautan bata bukatan a yi ta sai da ilimi. Ina fata jama'a ku fahimci wannan abin da kyau. To wannan ilimi shi ne Allah subhanahu wataala ya ga ba annabi ya ce ka tashi kai karatu, ka karatu da sunan Ubangijinka. Shi yasa da Allah ya tashi sai da ya ratse da wato ainihin a asalin abin da za a sami ilimin da shi, sai ya ce nun, sai ya ce wal qalami wa ba. Allah ya ce yana rantsuwa da alƙalami abin da alƙalamin ke rubutawa. Shi yasa yana daga cikin halittan da Allah ya fara yi, an yi ittifaki abin da Allah ya fara halittawa shine alƙalami. Kasancewa ilimi yana da muhimmanci, kafin a halicci duniyar da ƙasa da sama da ɗan adam da dabbobi, sai da Allah ya fara halittar mai alƙalami, saboda ya san duniyar ba za ta ba sai da wa, sai da ilimi. Me yasa Allah ya daga darajar annabi Adam akan mala'iku? Jahilci ne ko ilimi ne? Ilimi ne. Da Allah ya ce wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina qalu subhanaka la ilma lana. Kace tsarki ya tabbata gare ka Allah, ba mu da ilimi. Wannan rashin ilimin da mala'iku da su samu ba yasa Allah ya ce annabi Adam ba su labari, kai kana da ilimi. Da ya ba su labari sai Allah ya ce ku faɗi ku masa sujuda. Me yasa aka faɗa aka annabi da sujuda? Darajar menene? Darajar ilimi ne. Aka ce Iblis ne kadai bai yi sujuda ba. Wanda yake nuna maka cewa duk mai ilimi idan kai masa girman kai, kai ne zaka kaskanta. An fahimta? To wannan ilimi ne shine muke magana akai. Ya uwa Fulani, Yanzu ba abin da ya zamanto muna da tarihi mai girma, musamman Fulani kuna da tarihi mai girma, tarihin da ba zai lissafu ba. Lalle wannan tarihi yana da kyau a kula da shi, kar a bari wannan tarihi ya zube. Mujaddidi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya gafarta masa, kowa ya sani ba Fulatani ne, kuma ya yi jihadin da duk ƙasar nan ba wanda ya yi irta. Duk inda kaje kaji kowa yana alfahari da Shehu da Usman Dan Fodiyo. Ya jaddada musulunci a wannan ƙasa, ya ɗaukaka musulunci, ya kafa tututun Islama, ya jihadi irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin duk wanda ya je karanta tarihin Dan Fodiyo ya san ya faro jihadinsa tun daga Sokoto. Aka yi ta ɗauki ba daɗi, aka yi ta yaɗa awa, ya dinga yaɗa ɗalibansa har aka kai Shehu sai da ya zo har Ibadan da da'awarsa. A daidai nan ne Allah ya karɓi ran Shehu, Allah ya gafarta masa. To yanzu Shehu ya ban mana aiki mai yawa. Daga Ibadan yana so mu ɗauki wannan da'awar mu yi kudanci da ita. Ta ba sai dai an samu rauni sosai, abubuwa na duniya sun shagaltar da mu. To shi kuma sai sa Allah yake nema ko yake kaskantar da mu cikin duniya, saboda manufar da muka gina akai, aka gina mu akai, su Shehu suka gina mu akai. Kusan musulmai yanzu suna nema su yi watsi ta. An sa rayuwa a gaba, shi kuma Allah ka'idar sa idan kai watsi da shi zai watsi da kai, domin ya ce nasullaha fa nasiyahu. Sun yi watsi da Allah, shi ma Allah sai ya watsi da su. Ya ce fazkuruni azkurukum, ku tuna ni, ku ambace ni, ni ma ku ambace ku. Haka Allah ya faɗa. Wa za ka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. Ina amsa addu'an mai kira idan ya kira, inji Allah. Amma Allah ya ce falyastajibu li, ku amsa min kirana. Kenan ka'idar Allah sai kun mishi aikinsa sannan zai muku wa. Babban abin da zai kiyaye mutuncin mu a wannan duniyar babu kamar riko da addini da amana da Allah ya dora mana. To ko shakka babu idan mu haka makiya ba za su samu nasara akan mu ba, ba za su yi galaba akan mu ba. Ga iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu yanzu nan gaba ba mu ba ne, haka ne? Yanzu ga yara ƙanana da gari ga za su zama dan gaba, su ne wanda za su tashi su zama makafin nan gaba ba ne, ko muna nan a ƙarfi. Dole mu gina 'ya'yanmu ƙanana akan turba ta musulunci, mu gina su akan al'adar kakanninmu da suka bata. Kan mu saki mu yi wasa, mu yi saki, mu yi wasa da addini, mu yi watsi da addini. In ba haka ba za mu kaskanta a idon duniya. Kafirai ba za su samu damar galaba a kanmu ba muddan mun riƙe addini, mun kula da yadda Allah ya tsara mana rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ke roƙo ya datar da mu. Akan abin da ya shafi dai wanda ilimi hawa hawa ne, mataki mataki ne. Domin an ci ba za a bauta ma Allah ba sai an san shi ko? To in ka san Allah, to ya ake sanin Allah? Allah ana saninsa da alamomi masu yawa. Kowa ya san da wannan. Samuwar sama alama ce ta samuwar Allah. Domin ya ce khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allah ya halicci sama tare da wani ginshiki ba. Ku kalli sama. Akwai wanda ya hango inda aka toshe, aka tokara sama da fila? To waye riƙe ta? Allah subhanahu wataala. Ku duba ƙasa da Allah ya shimfiɗa mana ita, mana ta rayuwa. Iya ganinka, iya rayuwarka ba za ka ƙure ta ba. Wa ya samar da wannan? Allah. Yanzu muna cikin rana ne, kafin yanzu dare ne. Wa ya samar da daren? Wa ya sa gari ya waye? Akwai wani mahaluki a duniyar da aka ce yana yin haka? Babu shi. Tun tasowanmu haka muka ga gari yake wayewa, dare ya zo yi. Shine Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum nahara sarmadan ila yawmil qiyamah. Allah ya ce man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilailin taskunu fi. Allah ce idan aka sanya rana yanzu, ba muna cikin rana ba, a ce gari ba zai sake ba, za mu ta zaunawa cikin rana, ba za a sake samun dare ba. Akwai wani Allah da zai zo da dare in ba Allah ba? Akwai wani mahaluki Wa ba wanda ya sa garin nan ya duhu, kaga Allah ne. Haka da ya ce wa min wato ala qul ara'aytum ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya. Yanzu ya kuke gani idan Allah ya sanya muku wannan dare, yanzu muna nan za zuwa anjima za ka ga dare yayi. To idan aka waye gari dare yayi, aka yi gari ya waye ki wayewa. Kai bacci Alhaji, kai bacci, kai bacci, ka gaji. Wai har yanzu gari bai waye ba ne, aka ce to har yanzu 7 da safe da ba har yanzu gari bai waye ba. Ana ta faman yawo, hankali sai ya tashi. To wa kuke da shi wanda zai kawo muku rana? Ba shi in ba Allah ba. Yasa da an ce an yi dare biyu, hankalin kowa sai ya tashi. Dan an taba yi ko? Shekara nawa ne ma ni mana?
Ko rana ta yi zazzaɓi kowa hankalin shi tashi.
Eh, akwai ran da aka yi dare biyu gari ya yi duhu.
Ina da shekara, ina ga ya kai daidai.
Kaji dattijo ya ce shekara wajen 60.
Amma ni ma lokacin ba haife ni.
Kaji.
Amma na tarihi.
Ya ce ba a haife shi ba lokacin da aka yi dare biyu. To don haka a wannan yana daga cikin alama ta samuwarwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ka san Allah, to yanzu sai ka san yadda za ka yi kawa bauta masa. Yadda za a bauta masa yaya kenan? Na farko menene aka fara wajabta mana? Shine me? Sallah. Shine sallah ko? Wannan sallan Allah ya wajabta mana salloli guda nawa? Guda biyar a rana. Sallah biyar a rana Allah ya ce mu riƙa yi. Akwai azahar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha'i, akwai me? Akwai asuba. Wai da salloli guda biyar. Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Muna da labarin cewa annabi ya je har saman bakwai an so mana sallah biyar. Aka bashi sallah biyar, aka ce ya gaya ma al'umma su riƙa yin sallah biyar. Salloli biyar ɗin nan duka da lokutansu akan lokaci. Sai da mala'ika Jibril ya sauko daga sama bayan an gaya ma annabi cewa an fallanta mishi sallah biyar. Sai da mala'ika Jibrilu ya sauko daga sama ya zo ya koya ma annabi yadda ake sallah biyar ɗin nan. Ya zo lokacin azhar ya nuna masa ya ce tashi mai sallah. Annabi tashi ya alaula ya ce to yi sallah. Jibril ya yi sallah. Ya yi sallah raka'a huɗu, ya ce kaga wannan lokacin shine sallah azhar. Jibril ya sake jira la'asar ta yi, ya sake tashi ya ce Muhammadu tashi mai sallah. Ya sake tashi ya ce tashi mai, bayan su yi suka yi raka'a huɗu, ya ce wannan ita ce la'asar kuma wannan shine daidai lokacin ta. Lokacin magariba ya Jibril ya sake tashi, annabi ya tashi ya ce mu yi sallah, ya yi sallah, ya ce wannan ita ce magariba, wannan ita ce daidai lokacin ta. Haka isha ta zo, haka asubahi, aka samu sallah biyar a rana. To wajibi ne ba kula da sallah, domin sallah yana daga cikin babbugar arziki. Idan ka so rayuwar ku ta baka, a dukiyar ku ta baka, to ku kula da sallah. Sannan ku umarci yaran ku su riƙa yin wa, su riƙa yin sallah. Shi yasa Allah ya ce wa abur ahka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Allah ya ce kai umarni ga ahlanka su yi sallah. Ba ma kakkai tunanin wani arziki za mu baka, in ji Allah. Kakka damu akan arziki za mu baka. Allah madaukakin sarki ya sake fari kan labarin Annabi Ismail. Ya ce wazkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'd wa kana mi rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Annabi Isma'ila yana umurtan ahalinsa da sashi sallah. Idan kun yi sallah, ku umurci ahalinku su yi sallah, ku karantar da su abin da ya sauka na Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A tireratar da yara akan addini, su tashi su san darajar addini, su san kiman addini. Shi yau Dan Fodiyo abin da ya fara yi kenan. Ban mantawa a cikin kasidarsa ya yi kuka abin da ya shafi yan uwa Fulani, wasu Fulani a lokacinsa da suka juya masa baya kan abin da ya shafi da'awa, yana ta kiransu zuwa ga addini. Wasu Fulani daga cikin ƴan uwansa suka ki karbawa. Har yayi wani Abdullahi Gwandu yayi wani baiti yake cewa taribtu fa ashjani tuyuru kawabihu farrahani min hal guyus rawahihu wa amanani min hal giyasu barihu.
Har dai zuwa dai ƙarshe ya kawo baiti yana cewa ya ji bakin ciki a ce yan uwansa Fulani a wannan lokacin wasu su juya masa baya ba su karɓa addini ba. A wani lokaci je ya yi jihadi a zo har jihar Zamfara, ya zo ya samu mata da maza haka ya dinga karantar su. Tun lokacin ana haɗuwa ma tsakanin mata da maza, ba a iya bambancewa cewa ya kamata maza su zauna na, ya kamata maza su zauna na. In sun zo kawai mutanen Zamfara lokacin sun zo kawai sai su haɗu a waje ɗaya. Da amma duk da kaɗan Fodiyo bai ce musu su bari ba, saboda addini ake karantarwa. Shikenan daga baya washe gari ya zo sai to kafin su zo sai ya zo. In nan namiji ya zo ya ce zo zauna nan kai, haka yi musu. In mace ta sai ce zauna, bai ce musu kai ku bari ba kyau ba. A kai dabaran ne musu kenan. Ya zo kawai ya zauna, suna zuwa da wani ya zo sai ya ce zauna nan kai, ke kuma zauna nan. Haka suka zauna ciki. To gobe da suka zo sai kowa ya zauna cikin tsari. Haka ya karantarwan kantar ta karbu. Allah ya gafarta ma Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ba daɗewa za mu yi ba cikin wa'azin da za mu yi ba, kuma wannan shine farkon zuwa kuma ba shine ƙarshe ba. Insha Allahu mun ji labarin wannan waje. Akwai ƙalubale yawa labari da abubuwa dai wanda ya kamata akwai buƙatar mu sa hannu wajen ganin an taimaka an ya ƙarfafa muku gwiwa kan addini. Muna ganin Kiristoci wasu wurare suna zuwa ayyuka, suna abubuwa zuwa ga 'yan uwansu har da ma musulmanmu kan abin da ya shafi addininsu. To ya kamata mu musulmai ya kamata mu wannan abin ba su ba, na muke addinin gaskiya. Saboda haka mun ji labarai masu yawa kan abubuwa na ƙalubale, amma Allah yana tare da ku, kuma Allah ba zai kaskanta ko matukan kun riƙe addininsa. Ka'ida ta farko, ka riƙe addinin Allah. Insha Allah ta'ala akwai matsala da Malam Umar ya gaya mana ta musamman ruwa, haka ne, na ruwa da ruwan sha. Kuna samun wahalar ruwan sha ko? An gaya mana. A ina ake ɗebo ne?
Gaskiya na ka kasa amma kuma
Kun ga a cikin nan akwai ɗalibanmu wasu na shi na waye su sosai.
Kaga da nan rafi ne muna da garantin ruwa, amma tunda an kafa wannan makaranta kaga zai zama kaga ruwan ya lalace.
Eh, Na'am, wani makaranta ne?
Na
Wancan makarantar ta su wace ce? Na Gwarawa ne? Gwamnati ta gina musu?
Gwamnati ne mana sai ce namu ka, amma akwai yaran mu ne.
Yaran ku sa zuwa? Ba hana su?
A'a, ai namu fa sai dai haka.
Ba hana su. Ok. Na'am, na'am.
Yawwa, ba su da bambanci a wajen haka sai dai mu
To alhamdulillah. Wasu malamai da ke karantarwa waje.
Na ne yan uwansu ne, amma mu da namu ɗaya a wuri na
Alhamdulillah.
makarantar mu ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu dai akwai matsala dai ta wato ainihin zan so a ce mun ba mu wani ya ɗan yi bayani kan matsalolin da suke fama da shi akan wannan matsala, domin wannan yana daga cikin ajandar mu ta zuwa duk inda ƙauyuka, duk da dai yanzu muka fara da ƙauyuka da'awa, za mu so a ce ɗan ji bayani daga ɗaya daga cikin ku kan matsalolin da kuke fama da shi a wannan ƙauye. Ina ga waye zai yi bayanin ne? Eh, za ga zan so ya bayani cikin matsalolin da kuke fama da shi a duniya. Ina ga audio na Malam Kabiru yana ba.
To alhamdulillah. Matsalolinmu dai a nan a wurin nan abu ɗaya ne zan fara faɗa. Ka mun zauna nan temporary ne. Da shike mun zauna temporary ne kuma da ni ne farko wura zuwa wurin. Ni ɗai ne na fara zuwa na samu ci, kuma sai namu na Fulani ya tafi. Ya tafi, Allah da yanci na yi haƙuri. Sai wannan ya biyo bayana. Muna nan muna zaune sai muka zama uku, muka zama huɗu, muka zama biyar. To a zaman mu nan dai mu ba mu samu ‘yancin wurin nan mu yi wani abu a nan ba. Ba mu da shugabanni waɗanda za su taimake mu, a'a bar ku ku yi ba. Mun zauna nan kullum muna zama, ko me za mu yi, in za mu yi gini ɗaki sai mu je mun roƙa.
In za mu duk abin da za mu yi sai mun je mun roƙa. To idan ba amsa mana fa, nan mun kai sama da shekara 25 ko da shida muna nan a zahirance, ba wai na faɗi son raina ba. To mun so a yi mana masallaci da makaranta, abin bai ci gaba ba. Mun so inda a ce wurin nan namu ne, muna da ‘yanci, mun haɗa kai da sauran mutanen ka za mu yi masallaci, makaranta, to borehole. To ba ka da wurin ka zo ka kafa borehole fa, an ce kada ka yi, kana da wani ‘yanci? Mutane da yawa daban-daban sun zo sun yi mana, amma ba mu ci maburin mu har yanzu. Saboda haka muna nan muna ta addu'a Allah ya kawo mana buɗi wanda za mu samu mu karɓi ‘yancin mu a wannan wuri. Mu kuma ba ma buƙata cewa yau za mu tafi ko gobe ba, a'a, muna nan. A wajen digashin mu, gun digashin Foroko a Agwagi ne, su ne suna nan dai, mu dai mun zo mun same su a nan a zahiri. Amma yadda za mu samu ‘yanci mu dai mu ba mu samu ba har yanzu. Da a ce sun ba mu haɗin kai, ko za mu yi mu iyakacin nan abu da muke nema, samu inda za mu kwana, mu samu abin da za mu ibada mu, mu samu inda za mu ci mu ci a wuri. Burin mu ke mu ba ma so wai wani ƙasa a ce ƙasa na dindin a mu dai mu samu zaman lafiya mu ne.
Alhamdulillah, kaman bayanin da ya ce haka ne. A zaman da yana farko shine tabbas, amma in ana samun bias ko kuma na biyunsa ni ne, shine Jibrin Kugi, ni ne Shu'aib Musa. Alhamdulillah, kamar yan ba mu da burin da ya wuce wannan abubuwa guda uku. Na ɗaya, a ce mun samu ruwa, duk ibada, duk komin da za ka yi ba ruwa babu. Na ɗaya shine ruwa, na biyu masallaci, na uku makaranta. To kaɗan daga cikin buƙatan ɗan adam, amma na mafi kai kenan, na farko kenan. Alhamdulillah, a zuwa nan akwai da mutane daga Hayatul Islam sun taimaka mana, jama'a dai da yawa da yawa dai ba mu ba mu waye waye ba ne. An kawo filoli, an zo da sunan na ƙarhe, za a mana masallaci a nan. Suka same ni, ni Shu'aibu suka fara samu, ana ce mishi Michael, ya ce bai yarda ba, su yarda ba. Alhamdulillahi, na je muka je muka yi ta zuwa muna samun su, muna roƙo, suna ce gobe gobe. Har yanzu dai muna cikin addu'a Allah ya kawo mana mai fitar da mu a wannan matsatsi da muke da shi tsakaninmu da su. Yanzu ɗaki ɗaya in za mu gina sai mun same su mun gaida su. To amma wannan ba laifi ba ne, amma mu laifin hana mu masallaci, wurin ruwa, makaranta shine damuwarmu. In akwai wanda zai taimaka mana, to muna roƙo hannu 10 insha Allah. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.
To alhamdulillah, in ji masu kallon mu da sauraron mu sun saurari jawabi daga ɗaya daga cikin mutanen wannan yanki da koken da suka kai ga gare mu da sauran abubuwa da wanda kowa ya ji. To insha Allahu ta'ala, a harkar mu ta wadda da'awa, duk abin da ya biyo baya, wayanda na san akwai mutane wayanda suke bin mu masu tsoron Allah ma kuma masu son kuma su samu irin wannan gagarumin aiki su yi. To insha Allah yadda jama'a suka gaci su ba da gudunmawa, wasu san mu akwai wanda sun saba taimakon wannan addini dare da rana. A wani ba a sa second shi. To saboda haka na fahimci na farko dai kuna da matsala na masallaci, ba ku da wajen sallah. To a ina kuke sallah za ku yi sallah? Ma'ana kowa na yi a gidan shi ne sallah. To suwa ba su da wajen sallah